To da dukkan alamu dai Ummi Zeezee ta hau sama, wato ta yi fushi akan yadda wasu suka ƙaryata ikirarin da ta yi, wanda take cewa an damfare ta maƙudan kuɗaɗe har naira miliyan 450, wanda har take cewa za ta kashe kanta a dalilin haka.
So ne ruwan zuma riƙe alƙawari.
Tun dai bayan da tsohuwar jarumar a masana'antar Kannywood, wato Ummi Zeezee, ta yi wancan ikirari na cewa za ta kashe kanta, gaba ɗaya kafar sadarwa ta ɗauki wannan magana, inda maganar ta yi matuƙar jan cece-kuce. To a cikin wannan cece-kuce da aka ta yi, akwai wasu mutane da suka fito suka ƙaryata ikirarin da tsohuwar jarumar ta yi, wanda take cewa an damfare ta kuɗi har naira miliyan 450, lamarin da ya yi matuƙar ƙona wa tsohuwar jarumar rai.
Ta zauna ki je gani gari.
To akan wannan al'amari, tsohuwar jarumar ta wallafa wani zazzafan martani akan shafinta na Instagram ga masu ƙaryata ta, wanda yanzu kuma za mu kawo muku irin kalaman da Zizin ta wallafa.
Bani so ki sha wuya mai ƙauna ta kin ji.
Da farko dai jarumar ta fara ne da yin godiya ga waɗanda suka jajanta mata, inda take cewa, "Salam to Nigerians, ina son ku bani dama in gode muku a bisa jaje da kuka min ta hanyar kirana a waya da turo min da text dangane da damfara na da aka yi na kuɗi masu yawa naira miliyan 450 akan wani business da za mu yi na saye da sayarwa na ɗanyen mai da wani inyamuri da ke Lagos ya damfare ni akan business da za mu yi da shi."
Haka ba masoyina da sai in gwada.
Sai Ummin ta ci gaba da cewa, "Amma maƙiyana saboda jahilci da hassada sai suke cewa ba wani damfara na da aka yi, ƙarya ne. To aljanna za a sani a ciki? Ko ko zunubi na za a yafe min da zan yi ƙarya in ce an damfare ni, bayan kuma ba a damfare ni ba?
Ayye ba za na bai.
To ya kamata mu Hausawa mu koyi son junanmu, domin duk musulmi ɗan uwan musulmi ne," in ji Ummi Zeezee.
Sai ke na faɗi hakan ne ba zan guje.
Zizi ta ci gaba da koro jawabi da cewa, "Da aka damfare ni, akwai wani page mai suna Instablog Naija, su ma sun yi posting damfara na da aka yi, amma wallahi da na shiga page ɗin ban ga ana zagi na ba, sai addu'a kawai ake yi min da kuma ban haƙuri akan damfara na da aka yi. Wasu ma direct suka dinga kirana suna jajanta min. Kuma fa shi mai page ɗin Instablog Naija ɗin, wallahi da shi da followers ɗin nasa duk yawanci arna ne 'yan kudu.
Samu makama.
Amma a nan arewa kuma duk wani pages da aka yi posting damfara na da aka yi, to zagina kawai ake yi. Abin ya bani haushi." Cewar Ummi Zeezee. Ba zagina da aka yi ba ne ya ban haushi. Abin da ya ban haushi shine a ce ina musulma, ƙaddara ya same ni, amma sai arna ne waɗanda addininmu ba ɗaya ba su ne za su nuna alhininsu akan damfara na da aka yi. Sai yanzu na fahimci arnan Najeriya wallahi sun fi musulman Najeriya tausayi. Don haka Allah wadaran musulmai masu irin wannan mummunar zuciyar.
Zuciya kai ta ɗauka.
Don haka zan miƙa godiyata ga ƙanwata Hasina ɗan China da ta zo Kano ta taka min birki, ta hana na aikata kashe kaina da na ce zan yi. Zizi ta ce, "Tabbas na so na kashe kaina ɗin domin abu uku suna damuna. Na ɗaya, mutuwar babana. Na biyu, ina son wani namiji da ya mutu. Na uku, damfarin da aka yi min."
Ungo zobe na ƙauna.
A ƙarshe sai Zizi ta ƙarƙare da cewa, "Sannan ina miƙa godiyata ga manyan mutane iyayen gidana da suka dinga aiko min kuɗi ta account number na domin in rage asaran damfaran da aka min. Sai magana ta ƙarshe kuma, ina tuba ga Allah dangane da kaina da na ce zan kashe. Astaghfirullah ya Allah."
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.
So ya shige.